Abubuwa bakwai da 'yan yaudara suke amfani da shi wajen tallan magani. Na ɗaya, sukan ɗauko hoton wani daga intanet su ce ya warke. Ka tabbatar hoton na gaskiya ne. Na biyu, suna fakewa da farin jini. An sani a duniya celebrity ba doctor ba ne. Shaharar mutum ba hujjar gaskiya ba ne. Na uku, suna amfani da tsoro. Idan baka sha ba za ka mutu. Likita na gaskiya baya tsoratarwa, musamman a likitancinmu na Musulunci. Kana alaƙanta zuciyar mutum ne da Ubangijinsa. Kakan kusanto masa da Ubangijinsa kusa da zuciyarsa. Sai kaga ya samu natsuwa, daga nan kuma sai Allah ya cire masa wannan matsalar ma ai ba komai ba ne. Ko yaushe Allah zai iya yaye masa. Na huɗu, suna ba da tabbacin warkewa 100%. Sai ka warke wallahi. Warkarwa ai daga Allah ne, ba daga gare ka kai likita ba, kuma ba daga magani ba, daga Allah ne. Ita magani shimfiɗa ce da dole sai ka bi ta. Me yasa ya zama dole? A duniya ba wai Allah ya gaza ba ne da ya cire maka ciwon haka kawai ko ya biya maka buƙata haka kawai, amma ya shar'anta ne ganin damansa dole ka yi wani yunƙuri kafin ka samu biyan buƙata. Don haka dole ne sai ka nemi magani. Na biyar, ba sa son a yi musu tambaya. Da ka yi tambaya sai su fusata. Duk mai ilimi yana ƙoƙari ne ya wayarwa mara ilimi da kai. Idan an masa tambaya baya fusata. Ku tuna, ba duk wanda ya yi babban poster ko ya yi bidiyo mai kyau ba ne na gaskiya. Ba na yi wannan bidiyo don in musguna ma wani ko in kushe wani ba ne. Ƙorafe-ƙorafe ne da nake samu a kai daga mutane, ana cutansu, ana musu abubuwa, duk da cewa korewa nake, ni bana alaƙa da wani, ni sana'ata ita ce a gabana, matsalata ita ce a gabana, bana son maganar wani. So amma ku dinga tantance na gaskiya da wadda ba na gaskiya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.